Daga 17 zuwa le 31 juillet 2026 za a shiga la première session ordinaire du Conseil consultatif de la refondation, CCR. Kiran mu a nan shine muna kira ga shugabannin ƙasar masu albarka da kuma shugabannin wannan zama, tunda CCR ita ce a zama Assemblée Nationale a cikin ƙasar Nijar yanzu. Akwai abubuwan da zamanmu na 'yan Nijar waɗanda muke da ƙorafi a kansu, kuma ake ba mu talaka suke ba mu ƙorafi da dama. Dangane da akwai maganar da Général de Brigade Ibro ya yi zuwan shi a Tawa, wanda ya ce idan an kama ɓarawo, idan an ga ɓarawo ya taho ya kashe mutane, ya kwashe dukiyarsu ko ya amshe musu arzikinsu, to a kashe shi. Wannan magana ta jawo cece kuce, wanda muna son a sa ta a yi adapter ta bisa ga doka, a rubuta ta bisa article ɗin da zai ba da watan magana ta zama za a yi aiki da ita a dokance. Wannan muna ba da ƙoƙon bara ga shugabannin ƙasarmu a sa muna wannan koke, saboda akwai wani bawan Allah yana nan cikin garin ga, yace lokacin da wajen Gure cikin jihar Zinder aka kashe wani ɓarawo wanda ya saci dukiya, aka kashe shi. To yanzu haka wanda suka kashe suna can ruhi, an ƙi a sake su, duk da sun kawo cewa ai General Ibro ya ba da cewa in an kama ɓarawo a kashe shi, suka yi aiki da wannan magana. Yanzu haka mutanen suna nan ruhe, ciki har da ɗan uwan shi yana can ruhe cikin wannan abu. To muna son doka ta yi aiki bisa wannan. Kenan in aka yi appliquer, aka yi adopter wannan doka, to kenan duk inda ma'aikaci yake zai sanin wannan doka tana aiki. Na biyu shine magana 'yan bara da suke bata image ɗin ƙasar Nijar. Zaka ishe 'yan bara sun tahi, mace an ba ta ɗan ɗa shidda, surtout mutanen wajen Kance ko ya ni 'yan Kance. Yawanci duka 'yan an kace 'yan bara waɗanda suke zuwa Algeria ko suke zuwa ƙasashe daban-daban, zaka ishe an ce 'yan Kance. Kance tana cikin jihar Zinder. Zaka ishe mace ta tahi da ɗan ɗa shidda, ɗiyan makwabta ma an ba ta su sun tahi. Ya kamata cikin wannan zama za a yi a sa wata doka wadda za ta yi interdit da duk wata mace da aka kama, in dai ba arme na shi ma armen har a san da mijin tana a wannan gari, wannan ƙasar da za ta, kuma a samu shaida ƙwararra ta uwayenta da uwayen miji, a san miji ne gare ta wanda za ta hita ta bar ƙasa. Ya kamata a sa wata dokar da mace ba za ta koma hita daga cikin ƙasar Nijar ta tahi wajen yawon tabaɗiɗi. Wannan yawon tabaɗiɗi shine yawon bara. Sannan in suka zo sai suna ɓata sunan image ɗin ƙasar Nijar, suna zuwa da sunan su 'yan Nijar ne, ko da yake mun sani da sauransu wasu ba 'yan Nijar na ba, 'yan Najeriya ne, waɗanda Boko Haram ta kora da waɗanda 'yan kidnapping suka kora daga arewacin Najeriya, su ne suke hakewa da sunan su 'yan Nijar ne. To suna ɓata sunan image ɗin ƙasar Nijar, suna ɓata sunan ƙasar Nijar. Ya kamata gwamnati ta sa wata doka wadda idan aka kama wata mace da ɗiya za ta tafi wata ƙasa wurin bara, to a ba gawa kashi don mai rai shi gani shi tsoro. Kina wannan kamar mun zama mu 'yan Nijar riga ce kake saye irin ta alhariri amma babu wando, saboda duk inda ka zo inda akwai 'yan baran nan, zaman kan dan Nijar, wallahi kana jin kuma ka ce kai dan Nijar ne. Da mutanen mu wanda suke Cote d'Ivoire, duk in so ga wannan abu ba za su ji daɗi ba. Mutanen mu wanda suke Algeria ba za su ji daɗi ba. Mutanen mu wanda suke ƙasar Ghana da sauransu, duk inda adda 'yan baran nan kwasha ga, wallahi in an ce ma dan Nijar kake ma kana jin kuma ka ce kai dan Nijar ne, kamar kana saye da riga ne amma babu wando, saboda wannan mutane sun ɓata image ɗin ƙasar mu ta Nijar. To ina kira ga shugabanninmu a sa wata doka mai ƙari kamar lokacin Bazoum da ya so ya ce wata dokar da zai sa in an kama mace ko wani ya tafi wurin bara aka kamo shi, za yi kaso cikin ƙasar Nijar, kuma miji da ko wani wanda yake abun nan su ma za a kama su. To ya kamata a sa wannan doka cikin ƙasar Nijar wadda za ta kawo muna image ɗin ƙasar mu da ake bata. Wannan mutane suna bata image ɗin ƙasar Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan ina da fatan kowa lafiya, to masha Allah, ina muku fata alkhairi kamar yadda nake kaina. To kun ga abin da President in Chad ya wallafa. Wannan yau ne. Na san taron da aka yi a Chad, na san dan wannan na yace ana taro. To me zai gaya wa mutane? Yanzu African kai ya riga ya waye. Wallahi IS sun sa Kano African ya waye kuwa. Sun gane.
Ya yi réveil, cerveau ya fara réveil quoi. Wai me yace? Wai d'ici le 1er janvier wai ya zo da duka visa da duka pays africain wanda za su zaka Chad. Wallahi mutane, mu fatan cewa shugaban nan su gina mana ƙasashen mu kawai. Kusan menene mutane da ga inda aka wannan partage kuma ɗin mutane me suka ce? Ca suka yi mutum na yaran mutane me ya akwai Chad na ta adibo haka ce ka sifin waje waje Chad me za mu bida suka ce a Chad. Wannan kumya ce babba wallahi. Haka ne, idan gari bai ginu ba ko bai wani development da ya zama mutane za su zo wurin tourism ba, haka ne za a ce. Wato ya ga kwanakin baya Ibrahim Traore ya yi supprimer visa, ina ganin duka African ne ko ina da Ghana, ina ganin komin da sauransu. To ita watan wadda Ibrahim Traore ya annonce ta yi viral, kuma ko ƙasashen mai mai makasashe sun jinjina. Shi ko zaka yi mutane suna ce mishi me akwai Chad, me aka yi a Chad balle har mu ta zaman to ko menene ake kan yi a Chad har mu zo wurin visiting Chad. Wannan kumya ce babba da me wannan abin da me ya kama. Haka ne wa in babu abin kalla garin ku haka ne wallahi. Kawai mai fatan wannan mulki ya zamanto na ƙasashen gana mu Sahel, Allah Ubangiji ya sa da ku su ƙayata garuruwan mu kuma da ya zamanto inganta rayuwar mu, talakawa mu samu sauƙi. Wallahi har wani shi alfaharin zuwa ƙasashen shine kawai da kaga an cire ma garin ka da ya zamanto ci gaba harkar tattalin arziki ko wani yunwa ko wani kyale-kyale na kai ho garin ka ba za ma a sashi cikin list, wallahi ba za shi. Allah dai da ta kun ga kamar Niger ce, sun jima turawan nan suna ci arzikin Niger, amma shi ka tahiyar zamanto ƙasashen zamanto waje in ka ce Niger su ci ma Najeriya. Haka ne. Sunan Niger ma bai taɓa, saboda da me za a san Niger? Abinda za a bari a sai Niger komi ya zamanto harkar mulki da turawan da surki gari ko. To haka ne rayuwa. Allah ne da ta mu. Da yan kote ina ganin shi ko shugaban ƙasar Angola ya ce zamanto da cewa bankin wanda shugaban ƙasar shi su riƙa aiki da wato da money in China. Da jama su cin grand avantage China gari ne zamanto babban ka kowa sani. Yawa ya take tana da banki ya zamanto ƙasar China za ta harka da harkokin saboda China money ɗinta yana circulate sosai sosai. Haka ne. Allah na da mu kuma Allah ka ci gaba mai ɗorewa cikin ƙasashen mu Sahel wato ana tare.